Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na ra'ayin matasa. Kuna tare da Buhari Awal Gazawa TV YouTube channel. A yau kuma mun sake dawowa domin mu tattauna akan hanyar Libya kenan. Sai in ce wannan shirin namu shine zai zama wani ɗaya a hanyar Libya kenan. Mun gayyato muku wani bako, ko da yake ba bako ne a gare mu ba, wannan kun san shi a ko da yaushe cikin wannan channel ɗin. To bakon namu, sai ka gabatar da kanka ga masu kallon namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, suna na Muharrar Sani wanda aka fi sani da DJ Maris ɗan amana ba ni ne ba.
To a DJ Maris ɗan amana, yau mun gayyato ka domin mu tattauna akan maganar hanyar Libya.
Haka gaskiya ne.
Mutane da dama sukan samu ƙalubale a bisa wannan hanya, wasu sukan wahala, wasu kuma in ce har rayukansu sukan rasa a bisa wannan hanya din.
Gaskiya sukan rasa sosai. Sosai kam gaskiya.
To sannan kuma kai ma in ce ka biyo wannan hanyar kenan, ma'ana ka san abin da ke cikin wannan hanyar, ka san matsalolin da ke cikin wannan hanyar.
Gaskiya gaskiya sosai dai ni dai wanda dai na gani dai wanda na fuskanta ba gaskiya. To shine zan yi bayani akan su ba.
Wannan gaskiya ne. To muna so yau ka yi mana bayani akan abubuwan da ka fuskanta a wannan hanyar ta Libya kenan.
Ok, da farko dai gaskiya hanyar Libya gaskiya ana shan wahala da yawa gaskiya. Dan ni lokacin da na zo Libya gaskiya tun yana ga irin tun shekara ta 2011 na zo Libya. A gane kuma lokacin da muka to gaskiya mu ba hanya ba ne muka biyo lokacin mun biyo ta hanyar dutse ne kamar dai wanda suke zuwa Libya da kace mu ta hanyar dutse ya san ayyuwa wake lokacin da farkon mu ta hanyar dutse muka biyo gaskiya.
Eh, duka masu zuwa a can farko gaskiya ne.
Kuma gaskiya alhamdulillah gaskiya dai to mu sha wata wahala sosai ba, amma lokacin da muka to lokacin sanyi ne muka to gaskiya ga akwai sanyi ka hanyar dan gaba ɗaya ma fuska na sai da ya koma baki.
Eh, kamar lokacin sanyi, eh gaskiya.
Dan gaba ɗaya ta yi da wani abu tsabin sanyi gaskiya lokacin an yi masifar sanyi ne lokacin kasan saharan nan dutsen nan kasan dutse cikin dutse akwai sanyi sosai gaskiya.
Allah sarki. Sanyi, eh wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Wallahi dan lokacin da muka to kaga muka taso daga tun da muka zo ina ga a Agadez mun yi kwana 2 daga Niger kenan ma kawo mu shigo Libya.
Kamun ku shigo Libya dai.
Ayyuwa Agadez mun yi kwana 2 a Arlit da kasan za a biyo hanyar dutse ta Arlit ake biyowa Arlit ma ina ga mun ko kwana 3 ne ko 2 shi ma'ana mun so da dare muka taso muka kawo hanyar Libya muka biyo duk kasan mu hanyar da muka biyo ta Alger muka biyo. Lokacin da muka zo Alger akwai wani gari da ake cewa Janet. Tun daga nan wajen a kafa muka wuce shi lokacin nan a kafa da a kafa muka ina ga sai da muka yi tafiya kwana 6 a kafa ba dare ba rana cikin tafiya ne ake.
Janet, eh. A ƙafa. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi ba dare ba rana dan wallahi gaskiya sai a hankali ba.
Tafiyar ƙasa har kwana 6.
Kwana 6 wallahi muka yi ba dare ba rana cikin je in ka kawai an dan zamna to sai da dan in an tsinkayi wasu ko wasu irin masu mota haka wanda aka samu sai ku samu wuri ku laɓe ka gane ku samu dutse ku shige ciki.
Ku samu wani wuri ku ɓoye ma'ana.
Gaskiya ka gaskiya wannan mutumin na gaskiya na ga abubuwa da yawa gaskiya. Na rantsi da Allah mutane gaskiya kasada ne ni gaskiya sai da kai cewa ma in ga na san haka ne wallahi da ban to ba.
Gaskiya akwai ƙalubale bisa wannan hanya.
Na rantsi da Allah.
Mutane da dama idan sun hau wannan hanyar in sun sha wahala sai su ce kai dama ban zo ba wannan hanya ɗin.
Eh, yanzu misali kai lissafi matsatsin mota ma amma da yake da mota sai ka samu mota da ya kamata a ce an sai mutum 25 sai a sa wajen mutum 33 34 a ciki.
La haula wala quwwata.
Matsi ba inda zaka juya. Kuma dole ka zamna kuma dole kuma gudu ne ake na fitar hankali ka gane. Da akwai inda muka tsinka aka tsinka wasu motoci aka ce kowa riƙe in ka ga wani gudu da ake ka kai sai a hankali na rantsi da Allah.
Gudu ba wasa.
Akwai muna kataya wani ya faɗo wallahi sai da aka yi nisa aka ce ai wani ya faɗo sannan muka ce aka dan jima nuri sannan ana aka jira shi lokacin ya tuyo an jira an kai kamar minti 20 muna gudu sai muka gan shi ana ganin zuwa ya zo sannan ya hau.
La haula wala quwwata. Ka
An ga wasu masu mota ne ana cikin gudu ana cikin gudu ka gane. Ni na zata ma kawai ni na ci shikenan shi wanga ina ta gaba na faɗa na faɗuwa na riƙe mota da ƙarfi ka gane kan ni ma faɗa ba ne.
gaskiya haka ne.
Wallahi kaga lokacin da muka to gaskiya akwai wanda muka to ma mun tarar irin kaman gawakin mutane ma wallahi cikin kawai kasa ta rufin wani ma sai a hankali.
Gawawwakin mutane, la haula wala quwwata.
Wallahi ni na ga inda mutane ke zuwa suna duba ni amma kasu da yake lokacin matsalarci ne ni yaro ne lokacin ƙarami gaskiya ban iya zuwa na je na duba gaskiya.
Gaskiya haka ne.
Wallahi hanyar na gaskiya ana fuskanta abubuwa da yawa gaskiya wahalhalu musamman ka to lokacin aka ce a lokacin sanyi Allah sai a hankali ka.
Ana fuskantar abubuwan ƙalubale da sauransu.
Amma da yake yanzu masu zuwa na yanzu mota ce kawai tun daga Agar su hannun zawa saba ko ina ne.
Wannan gaskiya ne. Mota ce. Amma kuma duk da hakan ana shan wahala aiki kuma wannan gaskiya ne.
Ana shan wahala gaskiya. Eh, gaskiya kamar daga can kamar ka san wani lokaci daga Nijar zuwa Saba gaskiya an ba kamar da ka san wuri ba ne mota da sauransu ba suka ce ƙarfen nasara bai da tabbas ba ma kina fitowa mota su samu matsala ko wani abu haka ko wani ruwa ya kare muku lokacin zafi.
Bai da tabbas.
To gaskiya nan duka mutane suna iya Mutuwa ma da sauransu. Dan ana samu iya wani za ka ga sun mutu, ka gane.
Wannan gaskiya. Akwai mutane da dama suka rasa rayukansu bisa wannan hanya.
To ka gani yayi wato kaga yanzu misali aka ce ma daga Niger in ka shigo Saba, kuma har lokaci kana son ƙara gaba ko Misrata ko Sirt ko ina ne ko nan Tripoli, inda dai kace kana son ka zo, gaskiya nan ma akwai shan wahala sosai.
Akwai kuma ƙalubale nan ma.
Dan nan ne ma sabon abu yake ka, na rantsi da Allah. Dan yin da ka san ƙwaya a riye ku a daddaure ku da aza muku na abu haka gulle haka a daure ku inda ka san an ɗauko wani.
A rufe ku gaba ɗaya dai, eh, a ɓoye ku yanda kan dai an ɗauko wasu kayan ƙwayoyi.
Wallahi ɗaya bisa ɗaya, ɗaya bisa ɗaya za a za kuma dole wallahi kwanta, ba inda za ka yi, ba inda za ka yi ka juya, ba wani wannan, na rantsi da Allah.
La hawla wala quwwata illa billah.
Dan wallahi akwai wani za ka kawai kawai shi ma yana ta fashewa, wani abu sai a hankali, wasu ruwa na wata tsaban matsatsi ba inda ka kwanta ko an matse ka, ka shiga mota, an ce ka shiga mota dole sai ka zamna haka daidai akan mota.
Dole sai ka zauna yanda ake so, yanda suke so.
Kuma kawai kai wannan in ta taɓa mota in koya ta makale ba ta ne za ka juyo mu gim ne wajen mutum 30 da wani abu cikin mota wani hilikis, kaga kuma tsatsin yayi yawa ne, ka gane.
Matsin ya yi yawa gaskiya, dole a sha wahala.
Wallahi ai nake ga ma mutum na gaskiya.
To DJ Madis, sai in ce wani ƙarin bayani za ka yi, wani kira za ka yi zuwa ga matasa, saboda ka gani irin wahalhalun da ake sha bisa ga hanya. Ɗazu ka ɗauko mun bayani irin yadda kun sha wahala a hanya, irin yadda kun ka biyo hanya har tafiya ƙasa kuka yi wajen kwana nawa. Kaga wannan ai wannan babban ƙalubale ne.
Kwana 6, kwana 6 muka yi a kafa. Gaskiya.
To wani kira za ka yi zuwa ga matasa domin su fahimci cewa ai wannan hanyar lalle cewa ana shan wahala bisa ga wannan hanya? Wani kira za ka yi zuwa gare su matasa?
Eh, gaskiya kamar dai kiran da zan yi ga matasa gaskiya shine masu zawa, masu dai sha'awan zawa Libya ne a yanzu ma gaskiya mai so ma gaskiya in dai na kai ci ma kamar ma abin da ya danganci Libya da Algeria, kawai mutum ya yi haƙuri zaman sa a gida gaskiya.
A yanzu ma. Wannan gaskiya ne.
Wallahi dan gaskiya ba wani ana shan wahala da kuma sai ka zo na kin ka tashi shekarun kai ba ga kuɗin ba, kai ba ka zamna gida ba, saboda sai kai da sai kamar misali kai da sai mutum yana da jarin jika 100 yanzu ko ne 100,000 haka. Kai kana dubun nan naka 100 ka ɗauko su ka zo ka biya ka hau mota ka zo nan, wallahi shi na cikin yana kasuwanci sai ya hika ci gaba wallahi.
Wani je ka hau mota sai ya hika ci gaba, wannan gaskiya ne.
Sai ka zo ka sa kuɗin naka a nan kuma ka zo har kuma gida baka kuɗin da ka biya ba za ka koma da su ba. Kawai kana nan dai ka samu ka ci ka sha ka tura ma in gida su ci kawai shikenan.
Wannan gaskiya ne. Wannan haka ne.
A gani in ka yi aure ne to in baka yi aure ba kuma fa shikenan kawai dan abin kuma halin in ka tai ka dawo ne, ka tai ka dawo ne.
Ka tai ka tai, wannan gaskiya ne.
To gaskiya shawarar da nake ba matasa dai masu sha'awar zuwa irin ƙasashen Laraba dai kamar misali irin dai haka ba bisa ka'ida wani za su biyo Sahara da sauransu gaskiya kawai eh gaskiya kamata su yi gaskiya su canza ra'ayi gaskiya.
Wanda za su biyo Sahara. Su canza dai taku, canza ra'ayi gaskiya ne.
Mutum ya samu wata sana'a shi kama makaranta ki kai haƙuri ka ci gaba da karatunka. Eh, amma gaskiya kan misali gaskiya kawai mu dai muna ciki ne, mu muna faɗa musu ne abin da dai mu muka gani da idan mu gaskiya ko wanda ma muke ganin wanda kawai dai sai a hankali, ka gane. Amma gaskiya ina ba su shawara gaskiya wanda yake da ra'ayin ma zuwa Libya ya haƙuri zaman shi, ko ba gaskiya ba.
Wannan gaskiya ne. Ya nemi wata sana'a da ya kama.
Idan ya nemi sana'a shi kawai yan kuɗin da zaka zo da su ka nemi wata sana'a kama kai haƙuri kai ku zauna a gida. Insha Allah sai ga Allah Ubangiji ya taimake ka sai ya gani kawai kasuwancin da yake Allah ya taimake ka kana samun wasu abubuwa ka gane suna shigo ka da kyau, ka gane.
Wannan gaskiya ne. Ya taimake ka. Kana samun abubuwa. Wannan gaskiya ne.
Wallahi.
To sai in ce kuma ka san matsalolin da ake samu ake fuskanta bisa hanyar, matsalolin ba ƙarewa suke ba.
Eh.
Sannan akwai wasu mutane sukan samu matsaloli daga wajen 'yan kamiso, su zo a hanya a yi musu wani kidnapping hakan ko kuma a kama su a ce dole sai an biya wasu kuɗaɗen beli da sauransu.
Mm, mm, eh, mm,
To su 'yan kamiso wani kira za ka yi da su, domin su ma 'yan ƙasanmu ne suke mana wannan abun?
mm.
To wani kira za ka yi zuwa gare su 'yan kamiso?
Eh, gaskiya kamar yan kamsho gaskiya sun fi zai gare su gaskiya inda za su hau da mutum mota su tabbatar da balaraben nan da za su hau da shi balarabe na ƙwarai mai amana, saboda ko da an kama su da abin zai zo da sauƙi, ko ba gaskiya ba? Amma su misali suna hau duka mota kawai su suka amshi yan kuɗin su abin da aka ba su nasu suka kasa aljihun su kai kawai ta ije ka kawai.
Wannan gaskiya ne. 'Yan kuɗinsu kawai kawai shikenan, su ba ruwansu.
Da abin da zai faru da kai su ba ruwan su ba ne. Bari ta ce ga lamba in kun je lafiya ko in an muku wani abu ku kira mu ku ga muna.
Wannan haka ne.
A gani su babu ruwan su in kashi aka baka in me aka ƙwace ma waya ka ƙwace ma su ba su da alaka.
Su kawai babu ruwansu. Ba su da alaƙa kawai su.
Tun yanzu misali za na kai kamasho ne na zo rinka ina so nawa ne za ka yi ni gari kaza kaza ne ake biya. Ba ma ki in 500 ne ake biya zai ce ma 700, 200 ne nashi ne kuma ban cikin wani 500 500 sai an bashi wani abu a To kenan ya kamata a ce abin da za kana yi kana da ka'ida ko kana da gaskiya shikenan, kaza ne to shikenan ina da waya ina da wasu 'yan kuɗi na ga su to kawo sai ka amshi kuɗin shi ka ba mai mota ka ce ga wai shi da kuɗin shi ga su ne ko da ko mun ya kasance a tsarin da yake wane wane yana da waya ga sha rubuta a rubuta waya da kuɗi kaza an ajiye mishi in ka je gari ka ɗauka ka bashi.
Kaza ne ake biya kawai. Eh, nashi. Sai an bashi wani abu. Ina da wasu. Komai ya kasance a tsare.
A su ba su yin haka ne da ka to da waya ka da za su ka caje ku ko su wanda suka ɗauko ku su caje ku yan kuɗi ne gare ku su caje kawai su ƙyale ku.
Wanda suka ɗauko ku, Larabawan da suka ɗauke ku ma'ana.
Kuma har in aka zo da mun kama a zo in aka ɗauko daga Saba in aka ɗan to aka to akwai in aka zo bakin wani gari kuma yan garin su za su ɗauka su ma har suka ɗauka wasu su bige ku wasu muku kaza wasu mai zagi da sauransu.
Kawai su ba. Kuma za a canza.
A gari suka zo ta wannan hanyar da suke samu suna Samun kuɗi fa.
Suna samun kuɗaɗe.
Kenan ya kamata a ce gaskiya abin sun mishi tsari da yanda dai misali su kansu wanda suke zauwa ba za su yi kuka da su ba, tunda za ka yi lissafi duk masu zauwa suna kuka da kawai, wallahi ana ta bugun mu, an ƙwace mu kaza kaza, ka gani.
Wannan. Ana ta bugunsa, an yi musu kaza haka, eh wallahi.
Yanzu misali da kai magana kamar irin masu yaƙin nafas ɗin nan wanga, kamar su wannan barayi ne wasu nan gaskiya, wasu kuma da haɗa kai ne ake da su.
Eh, wannan gaskiya. Haɗa kai ne ake da su.
Kuma saboda irin wannan abubuwan da gani ba akwai wanda ake haɗa mutanen mu ciki ba.
Ai wannan sosai.
Wallahi akwai mutanen mu wanda akwai sa hannun su ake wannan. Da Laraba na suka san wani kama su suke ma kuɗi.
Wannan a'a.
A to amma ka gani abubuwan da suka gane dai ana ba su, kaga abin sai suka sai a hankali su kama ka ce sai an biya dubu sha biyu eh kuɗin Libya sai an biya 12,000, 10,000 da sauransu.
Wannan gaskiya ne. Su kama su sai an yi belin da kuɗaɗe masu yawa.
Ka gani duka wannan abubuwa ne wanda sai a hankali. Kuma gaskiya akwai wanda suke barayi ne musu wannan gaskiya.
Wannan gaskiya ne. Wasu kuma ɓarayi ne, aikin su kenan kawai.
Eh, tunda za a tare ku ne a ta harbin ku da bindiga ko a kashe muku daidai ba a kwashe ku a tare da ku. Don su yanzu abin ma na gaya masu mai da sana'a gaskiya.
La hawla wala quwwata.
Da akwai wani gayi da aka kama, wallahi ɗauri nan hannun shi gaba ɗaya na igiya, waya ce aka samu su waya.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wallahi wayan nan ta cinye mishi hannu da na kafa da sauransu. Har yanzu wurin yana nan, wallahi bai bace wurin. Rami ne, rami wurin na gama nan gaba ɗaya ya cinye haka kawai, waya ce kawai aka sa aka ɗaure musu hannu.
La hawla wala, da gani ka san ba wani mutunci ko tausasawa.
Wallahi ni wallahi muna firar da shi ce mun gaskiya shi in haka nan ne wallahi Libya shi ce bai ma ƙara shi tun daga wani lokacin ma ya samu da ya samu kuɗin shi ta shi har yanzu bai dawo. Wallahi kuma kwanaki ma ko sun yi yan uwana ne ma wanda aka kama lokacin gaskiya aka ce sai sun biya 12,000. Kuma misali sai kai lissafin da aka ce zai biya 12,000 na a gida bai wanda zai ta gidan nan aka kama shi daga nan bai ajiye jika 100 ma da zai ta yi.
La hawla wala quwwata. Bai ajiye su ba jaka 100 a gida gaskiya ne.
Wallahi dan ni ba magana baki nan na ce baki nan na ce wallahi ce shi ko jika 100 ma bai ajiye kawai da yaniya zai ta kawai ga iyalinsa ne kawai.
Kawai ya je gida. To kuma wanda
Eh, to kina ga ganin ya tafi zuwa daga nan daga Misrata za su je Saba aka kama su, aka ce aka kama su sun kusa wajen wata guda ko wani miya haka ma. Allah da ikon su ana ta addu'a da sauransu da Allah ko ya kuɓutar da su ba tare da an biya wasu kuɗin fansa ba.
ba tare da an biya wasu kuɗaɗe ba.
Kuɗin fansa ba, eh.
Ka gani idan Allah ya abin su kenan.
Wallahi kaga shi su ma nan sai suka dawo ta Misrata sannan suka to can hanyar nan wasan san mutane ne ake inda san wannan kura da nama nake ga wasan san mutane ne kawai, kowa ƙoƙari ne ke samu nashi.
La hawla wala quwwata.
Wallahi to gaskiya shawarar da zan ba mutane da ya kamata gaskiya ku gane ku yi haƙuri tun dai abin gaba dole ba ne sai ka zo, kuma kana iya da akwai wurare da yawa wanda kuma in zaka zo ma ya kasance ka biyo ta hanyar da ya dace, eh.
Wannan gaskiya ne. Ka biyo hanyar da ya dace ka gyara, in ka gyara takardunka ka hau.
Yawwa, kinan ka hau jirgi wannan kamar misali inda zaka iya jirgi ka bi visa ka hau jirgi wannan kana takardu wannan sa ne, ka gane.
Wannan gaskiya ne.
Amma kuma ni shawarar da ya kawai mutum ya haƙuri dai ya nemi sana'a yi kawai.
Abun zai zo da sauƙi.
Kuma ya kasance ma ko wani wuri zaka je kasance sana'a ce zaka je kai, ba wai ka zo kai leburanci ba, aikin ƙarfi ko wani abu haka.
Wannan gaskiya ne. Ba wai ka zo ka yi aikin ƙarfi ba.
Ya kasance in ka zo ko in ka zo wani aikin za ka koya ko koyi wani aiki ko wani sana'a ka koya ka tafi ko ina ka je shine zaka yi. Amma yanzu misali ka zo wuri aikin ƙarfi ne kake kai ne ka ɗauki abu mai nauyi shine kawai aikin ka wanda ka iya, ka gani zaka sha wahala da yawa.
Ko ina shi za ka yi aikin ƙarfi. Wannan gaskiya ne.
Eh mana, to kenan ya kamata dai duk inda zaka je kasance sana'a ce zaka yi kawai gaskiya, to zaka fi mutunci ga idon mutane ma ba tare da wani zai zo ya ci ma mutunci ba.
Eh gaskiya, saboda gaskiya in kana da sana'anka kenan ba ma'ana kamar kana da mutuncinka ne kenan, wannan gaskiya ne.
Eh mana, to kenan ka gani ba lalle inda zaka je kai ma wani aiki ya ce ma kuɗin ma bai baka. A gani Laraba kuma ka san su sai a hankali, yanzu ku balarin zaka ma aiki ci kuɗin ma bai baka.
Gaskiya ne wannan. Musamman wannan ƙasar akwai wasu da dama gaskiya.
To akwai diya ba a cewa gaba ɗayan su, akwai na gari akwai na banza, amma gaskiya na banza suna da yawa.
Eh, akwai nagari akwai wannan gaskiya ne.
Ka gani a zage ka a ce ma baki kaza kaza mi mi, ka gani akwai wasu, amma akwai Laraba kuma wanda yake gaskiya su haka ne na gari ne akwai su, amma ka san ba a cewa ba a musu gudun gura a ce a musu jami'a, akwai na ƙwarai gaskiya a cikin su.
Wallahi wannan gaskiya ne kyau.
Wallahi akwai na ƙwarai a cikin su gaskiya.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi
To matasanmu kun dai ji irin yadda al'amarin Libya yake, irin kuma matsalolin da ake fuskanta a hanyar Libya. Kenan ya kamata a ce kun nemi mafita, ku nemi sana'a yi, ba wai dole ba ne sai mutum ya zo Libya kaɗai zai iya samun kuɗaɗe ko kuma da sauransu.
gaskiya
To sannan kuma DJ Maris, ya kamata a ce ka yi kira zuwa ga iyayen matasa waɗanda su burinsu kawai a je a nemo musu kuɗi a kawo musu.
a kawo musu.
Kenan kaga wannan shi ma wannan babban ƙalubale ne, tunda wasu iyayen su burinsu a nemo kuɗin ne a kawo musu, ba ruwansu da wahalar da ɗa zai sha a hanya ko kuma da sauransu.
A su iyaye zai sha kam lalle kam. A yanzu misali kana ji na ko yanzu ga ce za a yi ka ɗauka irin wahalhalun da 'ya'yan suke sha kan hanya ana tura musu.
Wani kira za ka yi? Ana tura su gani
Wallahi da kan za ce ina ai wallahi ko nawa za su samu zai ce la kawai za a ce ba zai ce ba.
kawai za kawai sun haƙura.
Ba su wallahi ba san irin wahalhalun da 'ya'yan suke sha ba ne akan suke fuskanta akan hanyar Libya wallahi.
Wannan haka ne gaskiya.
Ka to saharan nan wahala da sauransu, kuma har ka shigo nan kin ma baka tsira ba.
Baka tsira ba, gaskiya ne.
Baka da incin zaka ta wani wuri ka yi dogon yawo ko dogon abu haka ba tare da kana da wasu takardu ko wani abu haka, kuma kana da takardun ma nan sun ga dama ma a tare kuma ba su aiki takardun ma me to To gaskiya shawarar da zan ba iyaye, gaskiya kamata dai a ce gaskiya da farko dai su zan kula da in ce tarbiyyar 'ya'yansu, kuma kar su sa kuɗi a zuciyarsu.
Ko kuma wani abu ka fita ai. Wannan haka ne. Da takardun ma eh wannan gaskiya ne.
Duk yaro in ya taso aika ƙoƙarin samu, in yayi karatu ai ƙoƙarin koya masa sana'a.
Wannan gaskiya ne.
Yaro ka ɗauki yaron kai shi wani wuri, wurin wani kafinta ne ko wani tela ne ko wani garage ko wani abu, duk wani kana iya yaron ka kaɗan kaɗan yana koyo, yana koyo, yana koyo.
Wani garage ne Ya dai
To wannan shine in ya iya wannan, in wata ƙasar ma zo wannan ne zai yana ta sana'a da ya iya.
To ka gani yana da sana'a da zai
Yana zai kare mutuncin kanshi, ba wani ba zai zo ci mishi mutunci ba ko zo ce na aiki ba, a aiki na ne nake ga shi na iya, shi ne zai yi, ka gane? To amma gaskiya ba ɗin da wanda zai ci kawai ya taho kai kawai in ka zo kawai aikin ka ka je kai aikin ƙari can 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 can, a ce ba a biyan ka, can a ce an cinye ma, kawai sai a hankali, ka gane? Da a ce iyaye za su suna ganin irin abubuwan da 'ya'yan suke sha, wallahi ba za su ma bari su zo, wallahi.
Wannan gaskiya Wallahi ba za su bari ba, wannan gaskiya ne.
Wallahi.
Wannan gaskiya ne.
To abin da zan iya cewa da a taƙaice kenan gaskiya.
To DJ Maris, gashi dai yanzu mun ɗauko kuma shirin, sai in ce maka da wace kalma za ka rufe muna wannan shirin kenan? Da wace kalma za ka rufe mana wannan shirin?
Kawai dai kalmar da zan ce yanzu kawai zan ce musu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To muna godiya DJ Maris, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Watakila nan gaba idan mun gayyato ka kuma za ka sake dawowa ka ƙara yi muna wani bayani. To masu kallon mu da masu sauraron mu, muna godiya sosai.
Insha Allah,
A duka duka na muka kawo ƙarshen shirin namu na ra'ayin matasa. Kada ku manta ku danna muna subscribe, sannan ku danna muna ƙararrawar sanarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.